Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 51. To me amfanin bayyana kanta a yanzu? Kuma a irin wannan lokacin da take cikin matsala. Kawai sun kunno mata wuta ta ma rasa ina za ta sa kanta. Ban tashi tare da ita ba, amma ɗan zaman da muka yi ina jin tana yawan maganar iyayenta, amma ban yi tunanin haka abin zai zo ba. Allah dai ya sa idan ta huce ta dawo, idan kuma ta zaɓi tafiyar ne Allah ya sa ta faɗa hannun ƙwarai. Amin. Ummi ta buɗe abincin za ta fara zuba masa ya dakatar da ita. Ummi, kar ki zuba abincin nan, ba zan iya cin sa yanzu ba. Amma sai ta yi kamar bata ji shi ba ta zuba masa, sai dai ba da yawa ba. Ka daure dai ka ci. Ya karɓa yana kallon mahaifiyarsa, sai kuma ya saki murmushi kaɗan yana jin daɗin yadda tashi uwa ta kasance a tare da shi. Ya fara cin abincin yana tuna wasu kalamai da Emily ta faɗa masa lokacin da ya kawo ta gida daga gurin aikinsu. Yarinyar ta yi ƙoƙari. Ban san irin rayuwar da mahaifiyarta ta gani ko ta ji ba da yasa ta jefar da ita. Amma dai ita Emily ta tsaya tsayin daka akan 'ya'yanta. Daga wanda ya mutu har wannan Fatima, babu wanda bata sha wahala a gurin renon ciki da haihuwarsa ba. Amma bata gudu ta bar ko ɗaya ba. Har London da yake da larura ma. Wataƙila ta san yadda ake ji ne idan babu kowa naka a kusa da kai. Saboda ita ta ɗanɗani ɗacin haka. Ita kaɗai sai irin mutanen da suka tashi a irin yanayinta suke fahimtar irin yarenta. Amma dai abin da na sani, Emily jaruma ce. Na manta ban faɗa mata wannan ba. Ya kai abincin bakinsa ya tauna ya haɗe, amma baya jin ɗanɗanonsa ko kaɗan. Kawai dai yana ci ne saboda ya faranta ran Ummi. Turhan. Amina tsaye a balkoni tana kallon Turhan da ya fito mota abokinsa Manir. Ya dosa entrance ɗin gidan yana damuwa. Sannu Manir, an gode, Allah ya yi albarka. Amin, sai da safe Ami. Ya ja mota ya wuce, Ami ta juya ta shiga falon ta zauna kusa da ɗanta. Ba wani labari ne? Ya ɗago jiki a sanye, murya kamar ba tasa ba. Babu. Na yi report a gurin police, amma dai har yanzu ba a ce an ganta ba. Ni da Manir mun zagaye rabin garin nan ba mu ganta ba. Mun tafi har wata unguwa neman ta. Muka kwatanta ta, na nuna hotonta, sai suka ce mana ta zo, amma da daɗewa, kusan shekara 7 da suka wuce. Wai mahaukaciya ce. Sun faɗa mana irin rayuwar da ta yi a gurin da ciki. Yana kyautata zaton bayan ta bar Sudan ne, saboda sun ce tana tare da yaro. Wataƙila da cikin Fatima ne. Ta faɗa min ta zauna a unguwanni, duk suna mata ɗaukar mahaukaciya. Turhan ya duba agogon falon da ke nuna ƙarfe 11 na dare, ya sauke ajiyar zuciya. Amina, cutar da yarinyar nan. Na gode da biki bani ba sai da na nemo ta. Sai dai yanzu ban san wani hali za ta faɗa ba. A ina take ma? Ya sauke kai ƙasa ya dafe cike da damuwa. Ami ta kai hannu ta shafa kan ɗanta. Alhamdulillah, ka gane gaskiya, shi ya fi komai kyau. Na ji daɗin hakan, kuma insha Allahu za ta dawo. Uwa ai ba ta iya tafiya ta bar yaranta, komai zai daidaita. Ina fatan haka. Ami ta sambace shi, tana jin ƙaunar ɗanta sosai, ga kuma jikata da ke ɗakinta tana bacci abin burgewa. Gobe zan bar garin nan ƙarfe 10 na safe, saboda kiran da Abi yake min. Da Allah ya kai ka lafiya ya tsare. Amma ina son tafi da Fatima, Ammi. Ami ta janye hannunta a jikinsa. A'a, ba zan yarda ka sake tafiya da kowa ba. Haka ka tafi da uwarta labari ya canza. Ya kalle ta. Wannan a baya ne. Wallahi yanzu ba Emily ba. Ko ɗan kwalinta na tafi da shi ba zan bari ya wulaƙanta ba. Balle kuma abin da ta haifa min. A'a, ka bar ta a nan dai. Kai ma za ka fi jin ƙarfin dawowa. Baya son ya musa mata, don haka ya amince, amma ba dan ransa ya so ba. Ya miƙe tsaye yana sauke ajiyar zuciya ya haura sama. Ɗakin Ami ya fara shiga ya zauna a bakin gadonta yana kallon Fatima da ke ta bacci, rungume da Teddy. Ya matsa kusa da ita ya kai hannu yana shafa fuskarta. Matar da ya wulaƙanta ya ƙasƙantar da ita. Yau ita ce ta bashi farin cikin da yake nema kuma wanda ba a siyarwa. Wata mahaukaciya? Mai ciki? Ana tunanin cikin ma an mata shi ne ko kuma asiri aka mata. Wancan shagon ta yi zama lokacin ba a yi gini a gurin ba. Haka ya ta tuna yadda mutane suka ta labarta masa Emily. Ya kai bakinsa ya sumbaci Fatima, hawayensa ya zuba akan fuskarta. Jirgin su na sauka mutumin da ke kusa da ita ya kalle ta ya ce, ki biyo ni, zan miki jagora. Dr. Abi ne ya ce na kula da ki. Ta kalle shi. Tunda ta zauna yake gurin, amma bai ce mata komai ba sai yanzu. Yana tashi ita ma ta tashi ta bi bayansa. Duk inda ya shiga tana biye da shi har suka isa gurin motar da aka kawo.
Sai ya buɗe mata baya ta shiga, shi kuma ya shiga gaba. Ya rufe aka ja motar. Emily dai na zaune shiru har suka isa unguwar manyan mutane. Ba ka ganin komai sai gine-gine daga hawa biyu sai uku. Sai ka tona za ka ga mai hawa ɗaya. Gaban wani katafaren gida direban motar ya tsaya, ya yi hon, security ya buɗe masa gate. Gida ne babba sosai mai ɗauke da gini mai kyau na burgewa. Ga shuke-shuke ta ko'ina, amma ko kaɗan hankalin Emily bai kai can ba, saboda tunaninta yana wani gurin daban. Direban na faka aka buɗe gefen da take, da ta ɗago kai sai ta yi arba da Dr. Ebi. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya miƙo mata hannu. Haka rayuwa take tafiya da ni? Daga wannan sai wancan? Ta tambayi kanta tana kallon hannunsa, kamun ta miƙa masa nata hannun ta riƙe, ta fito daga motar. Tsaye ta yi a gabansa yana kallon fuskarta zuwa cikin idanta. Karanta damuwarta yake. Idanta ya nuna alama bata samu bacci ba. Fuskarta kuma ta nuna alamar damuwa. Sukuku kamar wadda aka yi wa mutuwa. How are you, Emily? Ta daga kafaɗinta ta taɓe baki kaɗan kamar mai son fashewa da kuka. Na shiga damuwa, kuma ya caɓe min. It's okay. Ya riƙe hannunta ya ja ta. Tafiya mai nisa suka yi sannan suka isa entrance ɗin shiga falon. Ya taka yana riƙe da ita, ya tura ƙofar falon ya shiga yana janye da hannunta. Falo ne babban mai ɗauke da kayan ƙawa da abubuwan burgewa, amma Emily bata kula da komai ba. Ita dai tana biye da shi ne har suka haura sama hawa na farko. Ya tura wani ɗaki ya shiga da ita. Da kansa ya zauna da ita akan gadon da ke ɗakin. Nan ne ɗakinki. Akwai ban ɗaki, ki shiga ki wanka. Wardrobe tana cike da tufafi. Ki saka mara nauyi. Za a kawo miki herbal tea ki sha kamin ki ci abinci. Zan tafi asibiti ana jira na. Dama saboda ke na dawo. Ya miƙe tsaye ya ɗauki hannayensa akan kafaɗinta. Na gode. Ta furta, sai ya juyo ya kalle ta cike da tausayi. Bai ce komai ba ya fice daga ɗakin. Kwanciya tai tana tunanin duk wani abu da ya faru da ita na farin ciki. Sai ga ta tana murmushi da hawaye. Can kuma ta kai hannu tana murza wuyan hannunta, tana tuna agogon da Aliyu ya bata. Ko a ina ta jefar da shi ma bata sani ba. Ta miƙe tsaye ta share hawayenta, ta shiga ban ɗaki ta tuɓe tufafin jikinta, ta kunna shawa ta zauna a ƙasa, ruwa na dukanta. Ta rufe ido tana mai da numfashi a hankali. Ta daɗe a haka sannan ta yi wanka, har kanta sai da ta wanke sosai, sannan ta fito ɗaure da tawul. Ta buɗe wardrobe ɗin ta ciro doguwar riga mai yalwa mara nauyi ta sa. Wata mai aiki ce Kristin ta shigo sanye da short skirt da baƙar riga ta kawo mata tea. Daga baya kuma ta shigo mata da abinci da ruwa. Emily ta ɗauki tea ɗin ta shanye, ta zauna a bakin gado tana jin ina ma bata jefar da wayarta ba. Da ta kalli hoton ‘yarta ko za ta ji sanyi. Bata ankara ba ta fara jin bacci, sai ta kwanta tana lamshe ido da hamma. Kankace mai bacci yayi gaba da ita. Bacci ta yi sosai na tsawon awa 4, ko da ta farka yamma ta yi sosai. Tashi ta yi zaune tana murza ido, madadin ciwon kan ya sauka sai ta ji ya ƙaru. Ta sauko da ƙafafuwanta kenan da ta Ebi ya turo ƙofar ɗakin ya shigo riƙe da leda. Ya zauna kusa da ita. How are you feeling? Kaina yana ciwo sosai. Ya, saboda kin kwanta da tunani ne, kuma bacci bai ishe ki yadda ya kamata ba. Amma ga magani za ki ji sauƙi. Ya buɗe ya ɗauko ta sabuwar water bottle da aka kawo mata. Ya ɗauki kofin, ya zuba ruwa, ya ɓalla magani ya miƙa mata. Ta karɓa ta sha tare da ruwan. Sannan ya buɗe wani abinci da aka ƙara kawo mata tana bacci, ya zuba mata kaɗan. Ta sauka ƙasa ta zauna ta ci. Bayan ta gama ya sake bata wani maganin. Ki shiga ki sake yin wanka, amma da ruwa normal, ba mai ɗumi ba, kuma ba mai sanyi ba. Za a sake kawo miki tea an jima ki sha. Zuwa gobe da safe idan kin huta stress ɗinki ya ragu, sai ki gaisa da momi. Ta ɗaga mishi kai, ya miƙe tsaye kunna tibin da ke ɗakin, ya kamo channel ɗin da ke nuna abubuwan ban dariya, ya rage sanyin esin, sannan ya kalle ta ya saka mata murmushi ya fice. Ta bi shi da kallo tana mamaki yanzu shi baya cikin wata damuwa. San bai san wani abu damuwa ko rashi ba, ba kamar ita da take da tarin matsaloli ba. Yadda ya faɗa mata haka tai, bayan ta gama ta zauna tana kallon tibin. Bayan magariba aka kawo mata fruit, sai madara da ruwa. Ta ci fruit ɗin rabin plate, sannan ta shanye madarar da bata da yawa. Bayan kamar awa ɗaya aka shigo mata da tea, ta shanye, nan ma babu jimawa ta yi bacci. Sai tara ya shigo ɗakin, ya kashe tibin, ya lulluɓe ta, ya rage hasken ɗakin sannan ya fita. Washe gari kafin kowa ya shigo ɗakin, shi ya fara shigowa sanye da kayan bacci.
Shigowarsa ce ma ta tashe ta daga bacci ta farka. "Good morning," ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Sai ta murza idanta ta tashi zaune, ya zauna kusa da ita. "How are you feeling now?" "Much better." "Kan yana ciwo?" Ta girgiza kai. "Good. Me kike so ki ci a breakfast?" "Wannan tea ɗin, ina son na yi bacci." "Za ki yi bacci, ana bin ki ƙa'ida ne. Ba a son baccin yayi yawa ne. Kina cin ƙwai? Don shi ne best abin da nake son ci da safe. Ƙwai, sai tea." Da ɗaga kafaɗinta. "Ok, za a kawo miki, amma yanzu ki fara shan maganin nan." Ya ɗauko maganin ya bata kamar dai jiya, ta karɓa ta sha. "Idan kin karya ki sha irin wanda na baki jiya. Zan fita aiki. Kin san bana samun zama. Ina son koda zan dawo na same ki kin shirya, sai ki haura sama ki gaisa da Momi." Ta ɗaga mishi kai. "Na gode." A duk lokacin da za ta ce ta gode, sai ya ji zuciyarsa ta tsinke. Ita kuma tana jin ita ɗin ba dole ne a kula da ita ba, domin mahaifiyar da ta haife ta ma ta jefar da ita. Duk wanda zai ganta ya taimaka mata ya cancanci godiya a gare ta. "Idan na dawo za mu gaishe da Momi, kar ki manta." Da ɗaga mishi kai, sai ya ja kumatunta yana murmushi ya miƙe tsaye ya fice. Bai dawo ba sai after lunch, sannan ya shigo da ice cream da chocolate ya kawo mata. Sai da ta ci sannan ya riƙo hannunta suka fito. Ta yi zaton ƙasa za su sauka, sai ta ga sun haura hawa na biyu. A nan ma wata duniya ce mai zaman kanta. Wani apartment ne mai ɗauke da komai da ya fi na ƙasa tsari da kyau. Bambancin falon ƙasa ya fi faɗi da yalwa, na saman kuma ba wani mai girma ba ne sosai. Falo ne dai har biyu, ga kuma ɗakuna da suke cikin falon. Ta cikin falon akwai view ɗin falon ƙasa da kuma gefe, ɗaya gefen kuma harabar gidan ce. Ko ina na view ɗin glass ne da manyan curtains da aka saka, aka buɗe su da faɗi sosai, iska na kaɗawa. Dama da falon kuma wani center ne mai ɗauke da books, ga kujeru na zama. Ɗaya gefen kuma dining area ne, shi ma an yi shi sama kaɗan. Sai ka taka matattakala sannan ka hau gurin. Ga wata ƙatuwar TV mai kamar majigi. Da ko ina ko sanyi ne ke bugowa. Ya zauna da ita akan kujera sannan ya shiga ɗaya daga cikin ɗakunan da ke falon. Ba jima ya fito tare da wata mace da gani ɗaya Emily ta yi mata ta gane wace ce. "Barka da zuwa gidanmu." Emily ta miƙe tsaye. Matan ma kallonta take har ta zauna, tana sanye da short gown da sarƙar cross a wuyanta. Ebi ya zauna kusa da ita. "Zauna mana, ni sai nake ganin kamar na san fuskarki." Emily ta zauna tana riƙe da hannayenta. "Mun taɓa haɗuwa wata rana a Sudan. Ke kika zo da ni Najeriya." Da mamaki mata da sake kallon Emily. "An yi haka, ke ce? Wannan baiwa da aka bani sadaka ko?" Emily ta ɗaga kai. Ebi ya shiga ruɗani. "Kun taɓa haɗuwa?" "Eh, kai ta ya ka haɗu da ita?" Ya faɗa mata. Sai ta kalli Emily ta ce, "Me yasa kika gudu a gidan matar da na haɗa ku?" "Saboda na miki ƙarya a wancan lokacin, na faɗa miki an sai da ni. Ba sai da ni aka yi ba. Wani na aura ɗan sarkin garin, shi kuma ya je da ni a matsayin baiwa." "Zan iya sanin ki? I want to know more about you. Why do you lie?" Emily ta fara hawaye. "Saboda ba za ki yarda da ni ba idan na faɗa miki ɗan gidan nake aure. Kuma ba za ki yarda ki taimake ni ba." Dr. Ebi ya kalli mahaifiyarsa. "Mom, wannan ba lokacin da ya kamata a yi wannan magana ba ne, please." "Why? Ya kamata mu san wace ce ita. Saboda ita kai wa mijina ƙarya ya bada jirgi aka ɗauke ta? And because of her ka roƙi mijina ya kula da duk wani responsibility nata tun daga Kaduna har zuwa nan? Ya kamata mu san da wa muke zaune a nan." "Eh, amma ba yanzu ba. She's a Christian." "Matsalar ba ta addini ba ce. Idan kana son mu'amala, ƙawance ko auren musulma ko wanda ba musulma ba, wannan ba matsala ba ce. Matsala shine mu san wace ce ita. Zan iya baki labari na idan kina so." Dr. Ebi ya miƙe tsaye da sauri ya koma kusa da Emily da ke kuka ya rungume ta. "No, ba yanzu ba." Momi ta kalle shi kamar bata ji daɗin rungumar da yawa Emily ba, ta miƙe tsaye. "I'm sorry, son. Ba na nufin bakanta mata. Kuma kar ki ɗauki haka a matsayin wani abu. Tunda har ya kasance ɗana ne ya kawo ki gidan nan, ina maraba da ke." Dr. Ebi ya ɓata rai alamar bai ji daɗin yadda Momi ta yi ba. Ita kuma bata sake cewa komai ba ta koma ɗakinta. Emily ta ɗaga kai ta kalle shi. "Ya zan yi da rayuwa? Ji nake kamar zuciyata za ta tsaya." Ya ƙara rungume ta. "Ya isa haka." Ta share hawayenta, ta raba jikinta da nashi.
Zan iya koma ɗakin da ka sauke ni? Eh. Ya bi ta da ido har ta fita falon. Sannan ya miƙe tsaye shiga ɗakin mominsa. Tana fitowa falon ta fara saukowa ƙasa tana hawaye. Madadin ta tsaya a hawa na biyu inda aka sauke ta, sai ta sauka ƙasa gaba ɗaya. Tsabar hankalinta baya jikinta ta shiga wani ɗakin da ke falo na farko. Tana shiga ta ga ba nan ne ba. Ta fito ta buɗe ɗayan ɗakin. Na ma ba shi ba ne. Kuka ya ci ƙarfinta, ta durƙusa tana ta kuka. Laifi take ɗora kanta, domin da a ce bata biyo so ba, da yanzu Khalifa bai kai ta ya baro ba, domin shi ne silar faruwar komai. Ba haka ake tarbar baƙo ba. Abin da kika yi yanzu kin ƙara jefa ta ne a damuwa, kuma baki san iya halin da ta shiga ba. Ba ita ta nemo ni ba, ni ne nake ta ƙoƙarin shiga rayuwarta. Ta ajiye littafin da ke hannunta. I didn't ask her to leave. I didn't say she's not welcome. All I asked was who she is. Ya kamata mu san idan ya cancanci duk wannan abubuwan da kake mata. Kuma ya kamata mu san da amintacciya muke zaune. Kina da gaskiya, amma ba irin wannan lokacin ya kamata ki mata irin wannan magana ba. Kina ganin yarinyar nan kin san akwai damuwa a tare da ita. Ni na san yadda damuwa take. Takan saka mutum hauka ko ya fita hayyacinsa. Wani ma baya iya bayyana matsalarsa saboda yana jin kamar ba za a fahimce shi ba. Tun farkon haɗuwana da yarinyar na Allah ya haɗa wata alaƙa mai ƙarfi a jinina da nata. Na ji ta yi min, ta kwanta min a rai. Sannan duk lokacin da zan sake haɗuwa da ita, sai na karanci damuwa a tare da ita. Shi yasa nake ta shiga rayuwarta saboda in taimaka mata. Aikinka shine duba masu damuwa, ka ba su magani, not to take their responsibility. I thought you want me to get married. Ko da yaushe kina faɗa kina son na canza. Why all this now? Ta yi shiru kawai tana kallon sa. Sai ya juya zai fita. I am sorry, I'm sorry. Bara in magana da ita a falo. Already ta sauka, ba sai kin yi ba. I will talk to her. Bari in sauka da kaina ne magana da ita. Da miƙe tsaye ta ajiye littafin da ke hannunta ta fice daga ɗakin ta fito falonta. Ta sauka hawa na farko, Dr. Abi na biye da ita. Shi ya fara shiga ɗakin ya duba bai ganta ba. Ya leƙa ban ɗaki bayan ya ƙwanƙwasa, nan ma bata ciki. Sai ya fito ya duba sauran ɗakunan da ke jere da nata, nan ma bata cikin ko ɗaya. Ya sauka ƙasa gaba ɗaya, ya buɗe ɗakunan da ke falon na ƙasa. Yana buɗe ɗaki na biyu ya same ta kwance a ƙasa tana hawaye. Emily, ta ɗago da sauri ta kalle shi tana jin zuciyarta na mata wani irin mugun ciwo. Na manta ɗakin ne. I'm sorry. Ya ƙarasa inda take riƙo ta ya miƙa da ita tsaye. Sai momi ta ƙarasa kusa da ita. I'm sorry. Ba ina nufin ɓata miki rai ba ne. Ki yi haƙuri, na yi kuskure. Amma ina fatan za ki fahimce ni. Bari in raka ki ɗakinki. Ta kama hannunta suka fara tafiya. Turhan. Shiru yake a jirgin har suka sauka, saboda ya bar zuciyarsa a gidan Ami bai tafi da ita ba, wato Fatima. Ko da ya bar gidan ma tana bacci bata san ya tafi ba. Sai sumbata ta yi ya ɗauki hotonta ya tafi da shi. Baya ma son ta ga tafiyarsa ta ce za ta bi shi, Ami ta hana. Ya sauka a airport ɗin, ya waya aka zo aka ɗauke shi kamar yadda ya saba. Sai dai abin da bai saba da shi ba shine fara ganin mahaifinsa bayan ya sauka gida. A yadda al'adarsa take idan ya dawo yana shiga ɓangarensa ne ya huta, sannan ya fito ya gaishe da mahaifinsa. Amma wannan karan motarsa na isa masarauta ya umarci direban da ya faka a harabar mahaifinsa. Yana jin kamar ba shi da wata nutsuwa idan bai ji dalilin kiran da mahaifinsa yake masa ba. Ko da ya shiga fadar ya samu mahaifinsa da baƙi. Haka ya zauna sai da mahaifinsa ya samu sarari sannan ya doshi cikin fadar bayan ya sa an sanar masa da buƙatarsa ta son ganinsa. Kamin ya ƙarasa Ami ta kira shi a waya ta faɗa masa Fatima ta fara kuka saboda bai dawo ba. Ta mata ƙarya cewa ba nisa yi ba. Kuka take ne? Eh, tana tashi bacci ɗakinka ta fara leƙawa ta fito. Baka ciki. Sai na faɗa mata ka tafi ka dawo ne. To tun ɗazu take tambaya ta, yanzu kuma ta fara kuka. Bara na kira video call, sai ki bani in magana da ita. Ya katse kiran ya kira FaceTime. Sai ta kara masa Fatima da ke kuka ya magana da ita yana rarrashinta. Ami kuma na fassara mata har ya samu ta yi shiru. Ya tabbatar mata da gobe zai dawo. Idan ka dawo ba za ka sake tafiya ba? Eh, ba zan sake barin ki ba Fatima. Na yi alkawari. I love you. I love you too. Za ka zo tare da momi? Za mu zauna a nan? Eh, za mu zauna tare Fatima. Za mu zama family ɗaya. Ok, bye. Ta masa waving, shi ma ya ɗaga mata hannu, yana jin kamar ya yi kuka. Domin yana matuƙar son yarinyar nan fiye da komai.
Sai da ya mai da waya aljihu sannan ya kunna kai a ƙaramar fadan mahaifinsa, cike da amsa tambayoyin da ya san mahaifinsa zai masa. Yau dama renon ɗa ai sai dai uwarsa. Ina za ku iya, bale ma yadda bata saba da ku ba, yadda tunda ta tashi uwarta kawai ta sani. Wannan duk ɗoki take na ganin ubanta. Amma tun kafin a je ko ina kwaɓar ku za ta yi ruwa. Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.